Duniyar, ga kanin labaran da muke tafa da su. Jamhuriyar Nijar za ta fara fitar da man diesel ga ƙasashe makwabta don biyan bukatunsu na makamashi. Ƙungiyar Tarayyar Afirka za ta miƙa wa Amurka buƙatar ƙarfafa tallafin yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki. Manoma a Indiya na zanga-zangar tsadar kayan noma. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin takunkumai tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin bara, yanzu haka za ta fara samar da man diesel ga ƙasashe da ke maƙwabtaka da ita domin biyan bukatunsu na makamashi. Wannan dai na zuwa ne bayan wata ganawa da ministocin makamashin ƙasashen suka yi a birnin Yamai ranar Asabar. A ƙarshen ganawar tasu, ministocin sun amince tare da rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da man diesel daga Nijar zuwa ƙasashen Chadi, Burkina Faso da kuma Mali. A wata sanarwar bayan taro da suka fitar, ta nuna cewa yanzu haka ana kan tattaunawa don ganin yadda Nijar din za ta fara samarwa ƙasar Togo man diesel. Yanzu haka dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi dukkaninsu suna ƙarƙashin mulkin soja ne, waɗanda uku daga cikinsu sun haɗu ne a cikin ƙawancen ƙasashen Sahel da nufin ƙarfafa tarayya guda. Taron na ranar Asabar dai ba wato bai bayar da cikakken bayani kan sauran tsare-tsaren da za su yi a nan gaba ba. Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB ya bayyana fargabarsa game da yiwuwar tashin tarzoma a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka a sakamakon tsananin talauci da tsadar rayuwa da ke ci gaba da ƙaruwa kusan kowace rana. Bankin ya sanya ƙasashen Najeriya, Ethiopia, Angola da Kenya cikin waɗanda ke kan gaba da haɗarin tashin rikici saboda tsadar rayuwa da tsananin talauci da talakawa ke fama da shi. AFDB ɗin ya ba da wannan gargaɗi ne a yayin taronsa na bibiyar tattalin arzikin ƙasashe, wanda ya mayar da hankali kan yadda 2024 za ta kasance. 'Yan Najeriya a jihohin Kano ne wato Lagos da kuma Niger da wasu ɓangarorin tuni suka gudanar da zanga-zanga game da tsadar rayuwa, sai dai babu alaman gwamnati tana ɗaukar wasu matakan kawo ƙarshen wannan matsala. Ana dai ɗora alhakin kaso 80 cikin 100 na tsadar rayuwar da 'yan Najeriya ke fuskanta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi ba tare da samar da tsarin da zai sauƙaƙa wa talakawa ba. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce shugabannin nahiyar za su aike da saƙo na musamman ga ƙasar Amurka don sabunta shirin tallafin da take bayarwa wajen yaƙi da rage yaɗuwar cutar ƙanjamau. Ƙasar Amurka ta ƙaddamar da shirin ne a shekara ta 2003 da nufin ba da tallafin gaggawa da shawarwari da zammar ceto rayukan da cutar ƙanjamau ke kaiwa kabari, bayan samun goyon baya daga Majalisar Dokokin ƙasar. Shirin, wanda tsohon shugaban ƙasar George Bush ya ƙaddamar, yana bayar da gudunmawar dalar Amurka biliyan 16 a duk shekara domin yaƙi da cutar a tsakanin ƙasashen Afirka. Masu fafutuka na kiwon lafiya sun damu da cewa rage tallafin yana jefa nasarorin da ake samu cikin haɗari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matakin rigakafin cutar kanjamau ya kai kaso 90 cikin 100 na adadin da ake buƙata nan da shekarar 2025. Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila da take kaddamarwa kan Gaza da sunan kare kai, yayin da suka buƙaci ƙasar ta dakatar da barin wutar da take yi ba tare da ɓata lokaci ba. Musa Faki Muhammad, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar, ya ce wannan lugudan wuta babu abin da ke cikinsa illa cin zali da cin zarafi, kuma lokaci yayi da duniya za ta mayar da Isra'ila cikin hayyacinta. Kalaman na Faki na zuwa ne bayan doguwar makala da Firaministan Falastinu Muhammad Shtayyeh ya karanta a wajen taron. Shugabannin sun sanar da goyon bayan su ga neman tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi yanzu haka. Wannan yaƙi na cikin mafiya tashin hankali da duniya ta gani a tarihi. Don haka lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya, a cewar Musa Faki Muhammad. A nasa ɓangaren, Azali Usmani, shugaban ƙungiyar AU mai barin gado, ya yaba wa Afirka ta Kudu kan ƙarar da ta shigar gaban kotun duniya. Duk da cewa hakan bai yi wani tasiri ba, amma tabbas ya nuna yadda ƙasashen Afirka ke adawa da wannan aiki. Manoma a India sun fantsama kan titunan birnin Delhi tare da gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar takin zamani da sauran kayan noma da ke barazana ga aikin nasu. Bayanai sun ce manoman sun yi amfani da manyan motocin tarakta wajen datse hanyoyin shiga da fita birnin na Delhi don an karar da gwamnati game da kokensu. Duk da cewa jami'an 'yan sandan sun yi ta jefa wa manoman hayaki mai sa hawaye, amma hakan bai hana su ci gaba da jerin gwanon ba. Manoman na buƙatar gwamnati ta samar da hanyoyin sauƙaƙa farashin Zamani da kuma irin shuka, tare da tsayar da farashin ba tare da barinsa a hannun 'yan kasuwa ba. Haka kuma manoman suna buƙatar gwamnati ta sake duba tsarin basu bashi da kuma yadda suke biya. A cewar su, kwata-kwata tsarin baya taimakon aikin gona a ƙasar. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron sashen Hausa na Radio Faransa International, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin na Mazagaye Duniya daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Shirin da bisa al'ada kan yi dubi kan muhimman batutuwa da suka fi jan hankulan masu saurare. A cikin wannan makon ne muka yi babban rashi na abokin aikinmu Muhammad Salisu Hamisu. Wasu labaran na duniya za su biyo baya. To madalla, mun yi babban rashi, mun rasa abokin aiki, mun rasa dan uwa Muhammad Salisu Hamisu, wanda aka yi jana'izarsa a tsibirin Gobir da ke jihar Maradi a jamhuriyar Nijar bayan wannan hatsarin mota. Salisu Isa, wanda ya halarci jana'izar a garin Tsibiri, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yayin da ake zira gawar Salisu Hamisu kenan a cikin kabari a garin Tsibiri na jihar Maradi bayan kammala jana'izar Suleiman Hamisu, kani ne ga mariganyin.
Gaskiya a tarihance ina yin ce marigayi ya yi gwagwarmaya ta rayuwa bisa ka aikin shi na jarida, ka kamo tun daga Radio Suda, Radio Iran, Radio Iran ne, yau har ya samu kanshi Radio RFI, Radio France International. Gaskiya a tarihance ina yin ce marigayi ya yi gwagwarmaya ta rayuwa, don talikin nan namiji taliki ne wanda ya iya gwagwarmaya a rayuwar shi ta duniya, ya sanya za ya shiga kuma Allah ya taimake shi ya ta. Mutum ne mai tausayi, kuma duk inda ya shiga sunan shi ke hiddo shi. Yan uwa, abokai, amanan arziki, abokan aiki musamman, ina ce musu mu yi haƙuri, haka Allah ya so da bawa. Kuma ina ce musu mu ci gaba da haƙuri. Salisu da suka sani shi dai ne ya tafi. Insha Allah in wani ta yi, Allah yana kama da shi.
Shamu'una Isa Musa ɗa ne ga marganyin, ya faɗa mana wasu daga halayensa.
Ubana ne, saboda kanin mahaifiyata ne. Na san mutum ne mai kazar-kazar da jama'a. Na san mutum ne wanda ko wani abu kamar shi bai da riko. Wallahi ba da ya mutu nake gayi ba, haka Allah nake gayin abin. Babban rashi ne musamman ga masoyan shi da dangin shi, kuma Allah ba mu hakurin rashin shi mu duka.
Wata babbar tawaga daga masarautar Jibiya ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Lauri na Ali Dando ta isar da ta'aziyar ta ga Sultan na Gobir, wanda uba ne ga Salisu Hamisu, kuma a masarautar ne aka gudanar da addu'o'i bayan busar.
Kuma Jibiyan nan idan ya zo duka gida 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 na kannan uban shi sai ya shiga ya je ya ga kowa. Wannan haka an yi babban rashi. Mu je muna jin wannan abu ba wanda ya bacci saboda wannan tashin hankali. To amma kuma kullum abin da ake so ga musulmi, idan Allah ya mai irin wannan to ya karɓa ya yi godiya, saboda duk aikin da Allah ya yi daidai ne. Allah ya gafarta mai, Allah ya amfani zuri'a ta yi, Allah shi ba mu haƙuri, Allah ya ba shi aljanna firdausi.
Kabiru Yusuf na cikin masu sauran RFI a yankin Maradi.
Radio RFI ta yi babban rashi da ma 'yan jarida. Mai shirye-shiryen Salisu Hamisu samu wanda za ya maye su gaskiya akwai wahala, ban ce babu ba. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah mashi rahama. Muna mika ta'aziyyar mu ga iyalan shi, ga radiyon RFI ga baki ɗaya.
Allahumma ghafir lahu warhamhu warhamna ba'dahu.
Wakilin Sultan na Gobir ya yi godiya ga ɗimbin al'ummar da ta hallara a wannan jana'izar.
Jama'a, sai mu dauriya da abin da ya same mu. Allah gafarta ma Muhammad Salisu, Allah rahamshe shi, abin da ya kuma Allah sa ya amfane shi, ko kuma abokan aike shi Allah ba ku haƙuri. Sarki kuma yana godiya da abin da aka zo nan ya ɗauki yauniya saboda ɗan shi ne.
Salisu Hamisu ko babban yaya kamar da yawancin abokan aiki ke kiransa, har yanzu wasu na ganin rashin naka tamkar mafarki ko ba gaskiya ba. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ji kanka da rahama.
Muhammadu Morin jayi masu yawan da sun kake Ahmada da mata da su da maza su taru, shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada. Da ka mai barin mata ta zo na wurin buki, ta zo kasuwa, ka saɓi Allah na Ahmada mutane.
Allah ya masa gafara kuma Allah ya haskaka kabarinsa, mu kuma in tamu ta zo Allah kyautata makoman mu, Allah ka samu cika da imani. A cikin wannan makon ne muka yi babban rashi na abokin aikinmu Muhammad Salisu Hamisu. Michael Kuduson ya duba mana takaitaccen tarihin marigayin.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran.
Abokin aikinmu marigayi Muhammad Salisu Hamisu kenan lokacin da yake gabatar da labaransa na ƙarshe a wannan tasha kafin tafiya hutun da ya gamu da ajalinsa. Baya ga labarai, Salisu Hamisu ya taka gagarumar rawa wajen gudanar da aikace-aikace da kuma shirye-shirye daban-daban a wannan tasha. Kuma daga cikinsu da ya fice akwai shirin al'adunmu na gado da dandalin nishadi na ƙarshen mako.
Sashen Hausa na Radio France International RFI, barkanmu da haka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin dandalin nishadi tare da ni Muhammad Salisu Hamisu.
Babban editan RFI Hausa Bashir Ibrahim Idris na ɗaya daga cikin waɗanda suka kwashe shekaru 17 suna aiki da marigayin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas RFI Hausa ta yi rashi. Muhammad Salisu Hamisu, wanda aka kafa wannan tasha da shi, ya ba da gagarumar gudunmawa a ɓangarori da dama, kuma muna mika saƙon ta'aziyya ga abokan aiki da iyalansa da 'yan uwa.
Salisu ya rasu ya bar mai ɗakinsa da 'ya'ya shida da kuma mahaifi da mahaifiyarsa.
Ba a jinkirta ma kowa, ba a gaggauta ba kowa, a jami ko Larabawa. In ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa.
Allah sa kwanciyar hutawa ce. A Najeriya dai, gwamnan jihar Katsina ya buƙaci jama'a da su ƙara kintsawa domin kare kansu da kansu, lura da yadda irin barazanar da ake fuskanta ta ɓangaren tsaro a wannan jiha. Gwamna Umar Dikko Radda ya ce gwamnatinsa za ta taimaka wa al'ummomi da suka tsara kansu domin kare rayuka da kuma dukiyoyi a duk faɗin jihar. Ga dai abin da gwamnan na Katsina ke cewa.
Yana da kyau a ƙara gargaɗin mutane da sarakuna da malamai akan cewa mutane su riƙa organizing kansu suna kare kansu, domin garuruwan da duk suke yin organizing kansu suna kare kansu, mutanen ba su shiga garuruwan nan. Mu a gwamnati shirye muke, duk local community ɗin da ya yi organizing kanshi yana son a bashi tallafi daga gwamnati, don akwai waɗanda suke zuwa ma mu horar da su, mu ba su kayan aiki su tafi su yi wannan aikin a wurarensu. To yana ga yana da mahimmanci ƙwarai a ba da ƙarfi akan wannan. Dare da rana ana ƙoƙari bakin abin da ake iya, wanda yanzu yawancin duk informants ɗin da ke ba su bayani babu su a garuruwan, to sai dai su hito su yi kan mai uwa da wabi domin kawai su nuna cewa abubuwan da ake hidi an samu nasara ga tsaro ƙarya ce. Amma ni wannan duk bai dame ni ba, ba zai sa mu ƙasa a gwiwa ba ga abin da muke. Insha Allah, Allah na tare da mu kuma zai kare mu.
A ɗaya gefen kuma, kamfanin samar da wutar lantarki a jamhuriyar Nijar da ake kira Nigelec ya bayyana cewa yana tafka asara sakamakon wasu matsaloli da yake fuskanta tun bayan juyin mulki da aka samu a cikin wannan ƙasa. Shugabar kamfanin ta sanar da haka ne yayin wani taro a birnin Yamai. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Babban daraktar kamfanin dillancin wutar lantarkin ta ƙasar, Hajiya Fati Abarshi, ta yi kururuwar game da matsalolin da kamfanin ke fuskanta.
Cinikin da kamfanin dillancin wutar lantarki na Nigelec ya yi a shekara ta 2023 bai kai yadda ake so ba, saboda an sami gibi ko asara ta kusan sefa miliyan 15,000. Abin da muke gani, matsalar za ta daɗa kamari a wannan shekara ta 2024, tunda mai yiwuwa ne kamfanin ya asarar sama da sefa miliyan 44,000.
Tuni dai wasu masu amfani da wutar lantarkin irin su Alhaji Jamilu suka soma ba wa gwamnati shawarar ta nemi sasanci da gwamnatin Najeriya don warware bakin zaren.
Abin da duk zai biyo baya shine lokacin sanyi idan ya wuce aka zo cikin azumi, to a komai na iya faruwa. Ganin cewa rayuwar birni gaba ɗayan da ta ta'allaka ne da wuta, haka muna ba da shawara inda hali su yi ƙoƙari in tattauna za a nemi a daidaita wannan lamari, a sassafta irin bukatocin da su suke nema ECOWAS da Najeriya don ganin talakawa sun yi da cikin kangin da ake ciki yanzu.
Sai dai Alhaji Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki, na ganin matsala ce ta jagoranci.
Matsalar Nigelec matsala ce ta tahiya da aikin tattalin arzikin na kamfanin shine matsala. Abinda gwamnati ya ce ya sa cikin Nigelec ya kusan wajen miliyar 400. To.
To inda an kasa miliyar 400 kuma bai kamata ba a ce ko doshe muna roƙon wuta a Najeriya.
Ya zuwa yanzu dai, Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Sai mu sake koma jamhuriyar Nijar, wacce ta jaddada ficewarta da ƙawayenta da suka hada da Mali da Burkina Faso daga gungun ƙasashen ECOWAS. Shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Tchiani ne ya sanar da haka a wata zantawa da manema labarai a birnin Yamai. Gadi abin da yake cewa. Shugaban majalisar sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani yayin wata ganawa ta musamman da manema labaran ƙasar, inda ya yi bitar wasu daga cikin manyan ayyuka da ke gabansu da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta, wanda a cewarsa suka janyo cimma matsayar ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Janar ɗin yana mai kokawa da rashin ko kula daga wasu ƙasashen ƙetare a wannan lokaci da ya dace jama'a su amfana da yanayin dangantaka da daɗaɗɗiyar hulɗa ta diplomasiya da ke tsakaninsu.
Niger mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu lumshe ido mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba sosai. Mun ka ce to a tsaida.
To wasu daga cikin 'yan ƙasar da suka hada da Basiru Garba da Mamman Bashir Kasum sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Hitanmu daga ECOWAS wajen shekara kenan 51 muke cikin wannan ƙungiya. Kungiya da aka yi ta saboda tattalin arzikin kasashenmu na Afirka aka yi wannan ƙungiya. Amma aka waye sahiya ta koma Turawa ke tahiya da ita. Wanda ya ce ya yanke maka wuta, ya hana magani ya shigo, ya ce motoci inda za a ta kai zirga-zirga ya hana, me yake son su zama kenan?
Cikin jawabin shugaban kasa, alhamdulillah, ya yi tsokaci bisa al'amuran da ke damun 'yan kasa wanda ba samu amsoshi ba a kansu. Kuma muna ganin gaskiya kamar shugaba ne da mai adalci.
Kafin gudanar da wannan tattaunawa dai, shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga zuwa ƙasashen uku da nufin cimma maslaha ko dawo da su cikin jerin ƙasashen wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda akasarin mutane ke ganin cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Daga Nijar za mu leƙa ƙasar Kenya, inda aka sanar da mutuwar ɗan wasan nan da ke riƙe da kambun gasar gudun fanfalaki na duniya, Kelvin Kiptum, sakamakon hatsarin mota. Labarin da ya girgiza al'ummar duniya da dama. To ko wane ne Kelvin Kiptum? Ga Abdulkadir Haladu ɗauke da ƙarin bayani.
An haifi Kelvin Kiptum ranar 2 ga watan Disambar 1999 a garin Kipsamo da ke ƙasar Kenya. Kelvin kasancewarsa ɗan makiyaya ya taso yana yi wa iyayensa kiwon shanu, daga nan ya fara bin makiyaya zuwa dazukan yankin. Ya fara atisayen gudun fanfalaki ne a shekarar 2013 lokacin yana da shekaru 13 da haihuwa. A matsayi na 10. Dan wasan ya fara yin nasararsa ta farko ne a shekarar 2018. Daga bisani ya zama zakaran gasar ta duniya da aka yi a Valencia da kuma birnin London. Kazalika ya kafa tarihin lashe gasar da aka yi a Chicago a shekarar da ta gabata ta 2023, inda ya yi nasara a cikin sa'o'i 2 da dakika 35, wadda har kawo lokacin rasuwarsa shi ke riƙe da kambun gasar na duniya.
Shirin mu zagaye duniya ake saurare daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Dan takarar shugabancin ƙasar Ghana a jam'iyyar adawa John Mahama ya bayyana rashin goyon bayansa ga kiraye-kirayen da wasu ke yi na cewa ya kamata sauya ranar zaɓen shugabancin ƙasar da ya kamata a yi cikin watan Disamba zuwa Nuwamba na wannan shekara ta 2024. Malam Hamza Adams, mazaunin ƙasar Ghana, ya ce yanzu haka wannan batu na ci gaba da kasancewa babban abin muhawara a tsakanin al'ummar ƙasar.
To wannan ya haifar da cece kuce, inda ainihin jam'iyyar NDC mai adawa a nan ƙasar Ghana ta bayyana cewa ita dai ba za ta amince da wannan al'amari ba. Shi sa yanzu kai dai ake tsaye cewa ita hukumar zaɓen ƙasar tana bukatan da a yi wannan sauye-sauye. Haka zalika wasu masu sharhi, haka zalika jam'iyyar NDC mai adawa ita kuma ta bayyana cewa ba za ta amince da hakan ba. Samu rarraban kai tsakanin al'umma, wasu na ganin har an ka aiwatar da hakan ya taimaka, haka zalika wasu kuma na ganin tun da dai jam'iyyar NDC da take adawa a yau, lokacin da za a kada kuri'a fitar da shugaban kasa na shekarar 2020 da 2016 ta gabatar da kuduri ba ainihin amince ba, ita kuma ba za ta amince a aiwatar da hakan ba. Shi yasa jama'a dai an samu rarraban kai a nan ƙasar Ghana, wasu sun ce na'am, wasu kuma sun ce a'a.
Sai kuma Senegal, bayan batun zaɓe a ƙasar Ghana, ƙungiyar tarayyar Turai A ranar Lahadi, tana mai kira ga hukumar ƙasar Senegal na ganin sun tabbatar da doka da